Albarka. So kake ka zama irin wannan, gashi nan Bature ya dafa mai farfesu ya ce ya haukace. Haka suke cewa farfesa, wai Bature ya dafa mishi farfesu ya ce ya haukace. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka jama'a, daga waɗannan bayanan nawa za ka fahimci ashe duk wanda ya ƙware da ilimin sunna da yawa ko shi zai fi kowa ƙwarewa da ilimin Alƙur'ani ko. To ka ji sirrin Malam Ja'afar ɗin da kai kake nema. Galibin ɗalibai in aka ce musu Malam Ja'afar ya yi kulliyatul Qur'anil Karim ne, sai kowa ya zage wa Ƙur'ani kaɗai, ba ruwan shi da sunna. Ka je ka samu Ja'afar sanda yake Madina, duk inda ake majalisul ilmi na malamai zuwa yake zauna. Ka je ka samu Ja'afar, duk inda ake karatun hadisi, fiƙihu, tafiya yake yi. Ka je ka duba akan menene Ja'afar ya masters ɗin shi a Sudan. Akan adab ne, Arabic literature, saboda ya ƙware da Ƙur'ani, ya ƙware da sunna. To amma kai baka san wannan tarihin ba, kai kawai wai gani kake ka je kai ta hadda Ƙur'ani, kai ta hadda, kana ta zuwa gasa, ana ta zuwa 'yan matan Islamiyya kana burge su. Wai wannan shine abin da ya dame ka. Sakamakon haka baka san sunna ba, sakamakon haka baka aiki da sunna, kuma baka ganin darajar malaman sunna, don wai kana ganin ai Ƙur'ani ya fi sunna. To ka ɓata. Ƙur'ani ya fi sunna wajen daraja ne, amma wajen ƙarfin kafa hujja duk ɗaya ne. Saboda ka ji hadisi, Annabi ya ce an ba shi Ƙur'ani an haɗa mai da sunna. A ƙarƙashin wannan, haƙiƙanin al'amari ba za mu taɓa kaiwa ga nasara ba jama'a, sai mun ƙware da sunna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. A nan zan saurara a yau insha Allahu ta'ala. Kamar yadda na ce, sharar fagen yanzu ta koma tawa ce nake ƙara sayi. Idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe tsakanin magariba da isha, waɗannan ranakun na gobe da jibi shine ranakun karatun Sharhu Sunna. Ina fatan zan ƙarƙare karatun nawa. Don haka ka je ka fara nazarin wata magana wadda zan zo in tashi a kanta, tana nan a cikin Sharhul Aqidati Tahawiyya, a inda za ka ji muhimmancin fahimtar sunna wajen ka fahimci Alƙur'ani. Za ka ji inda malamin zai ce: wa kaifa ya takallamu fi usuluddini man la yatalaqahu min alkitabi was sunna, wa inna ma yatalaqahu min qawli fulanin, wa idza za'ama annahu ya'khudhuhu min kitabillah la yatalaqa tafsira kitabillahi min ahadithir rasul, wala yanzuru fiha wala fi ma qalahu sahabatu wattabi'una lahum bi ihsani. Insha Allah ta'ala, in an zo karatun gobe zan ƙarasa tattauna mana waɗannan maganganun. To sa'an nan sai kuma in ƙarƙare abubuwan da ne alkawari a kai, su ne hanyoyi waɗanda za su taimaka wa dukkanin wani musulmi domin ya yi kyakkyawar fahimtar sunna. Wannan za mu yi photostat ɗin shi insha Allahu ta'ala, domin kowa daga cikinku ya samu ainihin ya same su insha Allahu ta'ala. Amma zan lakasa su a cikin takarda wadda ba za ta wuce shafi ɗaya ba ko shafi 2 insha Allahu ta'ala, sai ainihin a samu domin ainihin a karanta. Jama'a, kun fahimci wannan? Ma'ana zan rubuto mana wasu ƙa'idoji ne da malamai suka tabbatar da su cewa wace hanya ake bi ake wa hadisai kyakkyawar fahimta. Don sai a ji mun fassara hadisi, sai a ce to ai an je wurin malaman garin nan, su ba haka suka fassara hadisin ba. Za ku ji a bisa wace ƙa'ida ce ake fassara hadisi shi kanshi a dace. Akwai zawabit. Gashi a hannuna, littafi ne sukutun da guda, amma zan ainihin wato tattara in tace shi a cikin shafi ɗaya ko shafi 2, in karanta ƙa'idojin, in yi muku sharhinsu. Ina fatan duk wanda ya mallaki littafin Sharhu Sunna gobe ya zo da shi. Wanda kuma bai mallaka ba, to ya tabbatar yana da photostat na muƙaddimar littafin, domin gobe za a shiga doron karatun littafin insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ya gafarta al-Imam al-Baghawi, Allah ya yafe mishi, Allah ya ɗaukaki darajojin shi duniya da lahira. Jama'ar musulmi, mune wa kowa fatan alheri, muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.